بسطت رزقنا وكبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا، لك الحمد على كل حال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين وإله الآخرين، إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع. إلهي وخلاقي وربي وموئلي، إليك لدى الأعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي أذقني برد عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الورى أجمعين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على رسول الله. اللهم حينا على سنة رسول الله، وأمتنا على ملته، وحشرنا في زمرته، وأدخلنا الجنة تحت لوائه، واسقنا من حوضه المبارك بيده الشريفة شربة هنية روية مريئة لا نظمأ بعدها أبدا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan waje, iyayenmu mata da ƙannanmu da magajiyanmu da malumanmu da ke zaune a cikin wannan waje mai albarka, da ma duk wanda sauti yake isa zuwa gare shi, ina isar da gaisuwa ta addinin Musulunci zuwa gare mu baki ɗaya. Ita ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, wanda da izinin shi da ƙaddarawan shi da ganin daman shi da yardan shi ya halarto da mu a cikin wannan gari mai albarka na Gidan Rumji, domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Muna fatan Allah Ta'ala ya yi mana gamdakatar, Allah Ta'ala ya datar da mu. A yau muna 7 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Alhamdulillah, a gulguje, a dunkule, a mulmule, ‘yan uwa mu sani abin da ya shahi dokokin Allah wanda ya tsara a shari'an shi ta Musulunci na tsakanin namiji da mace, Allah bai bambance ba a wajen lada ko a wajen falala ko a wajen daraja tsakanin mace da namiji. Allah Ta'ala ya sanya a wajen falala da lada da daraja ta gidan aljanna babu hihiko, babu inda aka ce idan mace ta yi sallah za a ba ta rabin lada, amma idan namiji ya yi sallah za a ba shi cikakkiyar lada. Babu wannan a Musulunci. Allah ya sanya a tsarin shi na shari'an shi wajen ba da lada da rubuta zunubi akan ayyukan da ake gudanarwa, to babu bambanci tsakanin mace da namiji. Wannan gwalgwadon imanin mutum ne da kuma aikin shi na alheri. Mace tana iya ɗara mai gidanta matsayi da lada da daraja. Haka ɗiya tana iya ɗara mahaihinta, babanta wanda ya haihe ta, ta ɗara shi a ɓangaren lada da falala da daraja a cikin gidan aljanna. Wannan ya danganta gwalgwadon imaninta, gwalgwadon aikinta, gwalgwadon ƙoƙarin da ta dage ta yi. Ma'ana a shari'ar Allah bai bambance ba a nan cewa namiji da mace suna da bambanci, don haka mace in ta yi alheri tana da rabin lada, namiji a babu wannan. Abu na gaba, 'yan uwa musulmi, Dokokin Allah da suka zo cikin Alƙur'ani da cikin hadisai ɗungurungum sun zo ne domin su yi magana ga dukkanin mai karɓa sunan ɗan adam, hadda ma aljannu. Saboda haka kaga a nan da ka ji saƙo daga Allah, to wannan saƙon ya shahi namiji, ya shahi mace. Babu dama, babu dalili na ka bambance ka ce a ainan da maza ake, sai idan dalili ya zo ƙarara cikin saƙon ya bayyana. Amma duk saƙon da ya zo babu wani dalili ƙarara da ya bambance, to dama asali da mace da namiji dukkaninsu Allah ta'ala yana musu umarni da shari'an shi. Wasu 'yan wajaje a cikin tsare-tsaren da shari'ar Allah ta zo da shi, 'yan ƙwarori wanda in an danganta su da tsarin shari'a gaba ɗaya, to za a gane wajajen da shari'a ta bambance hukumce-hukumce da dokoki tsakanin mace da namiji, ta ware ma mace nata daban, namiji daban, to za mu ga 'yan kaɗan in dai ka danganta su da yawan tarin sauran hukumce-hukumcen da ke da kwai. Kenan inda aka bambance tsakanin namiji da mace waje ne kaɗan, sannan kuma wannan ɗan kaɗan inda aka bambance, to insha Allah ta'ala sai ka tar da cewa Allah gwani wanda ya halitta ya san me ya dace da mace, ya tsara mata abin da ya dace da ita ne a gun. Ya san me ya dace da namiji, ya tsara masa abin da ya daidai da shi ne a gun. Ala ya'lamu man khalaqa al-ram.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ta'ala ya ce ala ya'lamu man khalaqa, shin wanda ya halitta baya da masaniya game da halittar da yayi? Allah ta'ala ya san halittun shi, ya san abin da yake daidai da su, ya san abin da zai zame masu alheri, ya san abin da ya dace da namiji, ya san abin da ya dace da mace. Saboda haka wasu lunguna 'yan ƙwarori a cikin shari'ar Allah sai ya bambance wasu hukumce-hukumce suka zamo keɓantattu ne ga ɗiya mace, saboda su suka dace da ita, su suka dace da yanayinta, su suka dace da ɗabi'anta, su suka dace da halittanta, su suka dace da rangwame da tausayi da sauƙi na shari'ar Allah a ɓangaren mace a wannan lokacin. ‘Yan uwa musulmi, duk inda shari'a ta bambance tsakanin namiji da mace a wajen hukumce-hukumce, to yana cikin ɗanyen kai da kuma rashin fahimta wani ya zo ya ce sai an daidaita. Duk inda shari'ar Allah ta bambance, na ce ‘yan ƙwarorin wajaje ne ko? To wannan ‘yan ƙwarorin wajajen wanda shari'ar Allah ta zo ta nuna nan mace ta tsaya iya nan, namiji ya tsaya iya nan. To duk wani kuce da duk wani kankamba da dukkanin wani shigun shigula na namiji sai ya shiga fagen da Allah ya ware ma mata, ko kuma mata sai sun shigo fagen da Allah ya ware wa namiji. To duka yana cikin abubuwan da suke tarwatsa rayuwa, su lalata zamantakewa, su kawo hayaniya, su kawo tashin hankali, su kawo rashin natsuwa. Dole ne inda Allah ya ware ma mata ya ce nan kasan mata ne kaɗai cikin tsarin shari'ar shi, to zama mata sun tsaya iya nan, babu wani ƙato da ya ga dacewa shi ma ya shigo. Dole ne inda Allah ya ware ‘yan wajajen da Allah ya ware ya ce nan maza kaɗai ya ware ma wannan hukumce-hukumcen, to ya zama sun tsaya akan maza kaɗai. In aka samu wata tana ganin a ita Allah bai kyauta mata ba, yaya aka yi ita ta dace a ce ita ma tana iyawa, to amma ya aka yi banda ita? To duk wani shige da kuce yana kawo wahalhalun rayuwa, yana kawo cika cikin rayuwa. Ya ishe mu babban misali a yau, duk inda wata ƙasa take, duk irin ci gaban ƙasai, duk irin yadda ƙasai ta yi nisa, in dai ba musulman ƙasa ba ce, kuma al'ummar da ke cikin ƙasai ba suna tahiya ba ne a kan tsarin addini, amma guzawa ne ko wani addini gare su wanda ba na musulunci ba, to sai mun tar da suna rayuwa cikin kaico, suna rayuwa cikin wahalhalu da kunci da tsanani. To wannan kuncin da tsanani babu abin da yake haifar da shi sai rashin yarda da tsarin Allah. Abin da Allah ya tsara na aje mace wurinta.
Inda ya dace da ita, ya dace da mutuncinta, ya dace da karamcinta, ya dace da darajarta, ya dace da martabanta na ɗiya mace, ba ta yarda ta tsaya nan ba, sai ta shiga gonar maza. Haka san dole a sha wahala. Saboda haka sai a samu wasu 'yan katagai su ta zuga mata suna cewa ai 'yancin mace ne, ai mace tana iya yin duk abin da namiji zai yi, ai mace kaza. Sai wasu mata su ɗauka da gaske ne, sai su ɗauka da gaske ne. To can ƙasashen da babu musulunci, inda an jima da ƙwato ma matan 'yancinsu, ai ya kamata mu kalli mu gani wace irin rayuwa ce suke, domin mu gano 'yancin da ake zance. 'Yancin shine idan an kawo telan tayo ledin buhuhuwa na masara ko na wake, kar a bar maza su kaɗai su sarki, a ƙwato ma mata 'yancin su, su ma su ɗora sarki, ko ba shi bane? Shine abin da muke gani ga ƙasashen gwara wanda ba su da addini ko? Za a ga mace ta zo inda ake dakon siminti har da ita, inda ake dakon buhun hatsi ana ɗaukar buhun hatsi har da ita, ko inda ake aikin gini har da ita, duk wasu ayyuka na wahala. To wannan fa shine 'yancin da wasu suke nema a ƙwato ma mata. In dai ba shi bane 'yancin, to menene 'yancin? Menene haƙƙin mace da Allah ya magata da daraja da ɗaukaka da girma da karamci, ya ce ta miƙe ƙahuwa ta yi zaune cikin gida? Ƙato ake so ya tafi cikin gari ya yi gwagwarmaya, ya yi zuwa hamata, ya yi kwaramniya, ya hau tudu, ya hau kware, ya taka ƙaya da ƙarangiya, ya yi duk abin da za ya nemo ya kawo mata. Allah ya karrama ta ko bai karrama ta ba? Ya karrama ta. To sai wasu suke bakin cikin wannan karamcin, suka ce ai an tauye mace, an bar ta kawai zaune cikin gida, ya kamata ita ma ta waye, ta dora zuwa ita ma tana gwagwarmaya da kattai, ta dora zuwa ita ma tana gogayya hamata da kattai, ta dora zuwa ita ma tana nema ma kanta, ai ita ma tana iya abin da namiji yake yi, ai kaza, ai kaza. Saboda haka 'yan uwa, a tsarin Allah, duk wanda wuraren da ya keɓance ma mace, to wannan wajen na mace ne kaɗai ta tsaya. Har ma ka samu wasu jahilai, wasu fa da sunan musulunci, musulmai ne, amma suna ganin addinin musulunci bai yi adalci ba ga mata. To ina ne bai yi adalci ba? A ina ne? A ƙasar Amerika ta taɓa tura wata mace 'yan jarida ta je ta yo mata binciken yadda ake cima mata mutunci, ake cin zarafin mata a ƙasashen musulmi, don a rubuto wannan abun a zo a yi yaƙi da shi a duniya. Wannan baiwa Allah sai ta tafi ƙasar Misira. ‘Yan jaridar da ta je ƙasar Misira, ko da ta zo, ko da ma ta sabka, ta ga yanayin rayuwar mata musulmi, ta tuno yanayin rayuwar mata kafirai ‘yan uwanta can inda ta baro. Tun daga nan ta fara gano ashe inda aka hici ma mata mutunci da cin zarafinsu shine can yankunansu. Ta ga anan duk macen da za ta gani sai ta ganta cikin kamala da kamun kai, ta lulluɓe jikinta. Sannan kuma da ta tsaya ta karanci tsarin rayuwar ta musulmi, sai ta ga wai ita mace ashe ba ta tafiya wajen aiki, ba ta zuwa ta sha wahala ta yi zuwa ta nema. Mace sai dai ta yi zaune gida, ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Ita babban aikin da take yi mace a gida, aikin da babu wani ɗan adam da yake irin shi, shine aikin seta hankulan yara, yara su zamo masu hankali, masu tarbiyya, masu nagarta. Don girman Allah, yanzu ki tsaya gida ki tado ‘ya'yanki su taso cikin mutunci da kimci da kumiya da kamun kai, su zama jagorori na gari, su zamo abin buga misali, su zama wanda al'umma za ta ci amfaninsu. Shi ne mahihicin aikin da ya fi kowane a wajenki, ko ko a ɗauke ki aikin biro, ki ɗora rubutu da alƙalami, ko ko a ɗauke ki kamfanin Omo, ko ko a ɗauke ki kamfanin sabulu, ko ko a ɗauke ki ana buga hoton ki kwalban man shayi da kwalban turare. Shin a ɗauke ki, wato Allah ya rufa maki asiri, kina ƙalƙashin gidan miji, gidan aure, komi sai an nemo an kawo maki cikin karamci da girmamawa. ‘Ya'yanki wanda kika haifa, kina ta faɗi ka tashin kiga kin sanya su sun zamo mutanen kirki wanda al'umma za ta amfana. Wanda yake wannan aikin shi ne aikin shi ya fi daraja, ko kuma aikin wanda ya koma cikin wani kamfani, ko kuma an ɗauke ki sakatare, kin zama ke ce mai sakatare ta wani, kina ‘yan rubuce-rubuce.
Kaga shi sa wani mai hikima ce: a alimta ashrafa aw ajalla min alladhi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Shin ka san mutumin da yafi daraja ko yafi ɗaukaka sama ga mutumin da shi yake gina rayuka, yake saita hankula, yake gyara hankula? Babu wani aiki wanda ya yi wannan aiki. Amma yanzu mace sai ta ɗauka cewa wai ita idan ne ba jin ta tai ba, an ɗauke ta an kai ta can cikin wani kasurgumin daji, tana karantarwa, tana samun kuɗi, ita har yanzu duniya ba rayuwa mai daɗi take ba, har yanzu cikin kunci take. Duk irin yadda Allah ya ruha mata asiri ta samu miji wanda ba rago ba, zai nemo mata bakin gwalgwado bukatunta na rayuwa, babu abin da za ta rasawa. Amma duk da haka nan bata gushe ba tana ma Allah tsoki, tana nuna kamar Allah bai kyautata mata ba a cikin rayuwanta, saboda ita ba ta ganin ba ta samun kuɗi a wata. Duk irin yadda Allah ya bata ‘ya'ya, wataƙila cikin ‘ya'yanta za a samu ministoci, wataƙila cikin ‘ya'yanta za a samu manya-manyan limammai, wataƙila cikin ‘ya'yanta za a samu manya-manyan jagorori. A ji take wai har yanzu ita ba ta da aikin yi. Har ma wasu kafirai suna zuga ta, suna kawai mace ki zo ki yi zaune gida ba ki da nai. Wai wannan kula da tarbiyyar ‘ya'ya da tado ɗiya su zama ɗiyan kirki wanda za a ci amfaninsu a ƙasa, wai shi wannan ba aikin yi ba ne. Don Allah, in dai kula da rai ta ɗan adam, a tsara shi, a tsara tarbiyyar shi, ya taso ya zama managarcin mutum, ya zama mutum mai karɓa sunan mutum, ba mutum mutumi ba. Idan dai wannan aikin ba aiki ba ne, to me aiki a duniya? Idan wannan aikin, da yawa daga cikin Yahudawa da karnukan Yahudawa suna ɗauka wai wannan aikin da mace take a gidan mijinta ba aiki ba ne take. To dan Allah gaya mani, in wannan ba aiki ba ne a duniya, menene aiki? Idan ki kula da ɗanki, ki tarbiyyantar da ɗanki, idan Allah ya kaddara zai zama limamin gari, ya zama wato managarcin liman. Idan Allah ya kaddara zai zama mai unguwa, ya zama mai unguwa mai adalci, mai hankali, mai basira, mai tarbiyya, mai hikima, wanda ya san ya kamata. Idan ki tarbiyyantar da ɗanki, in ya zama polis, ya zama polis wanda za a ji daɗin aikin shi, ba macuci ba. Idan zai zama soji, ya zama soji wanda ya san abin da yake, mai hankali, wanda zai amfani ƙasa, ya amfani al'umma, ba zai ci amana al'umman shi ba. Duk abin da zai zama, in kafinta zai zama, in komi zai zama cikin al'umma, ya zamo al'umma za ta ji daɗin aikin shi. Shi ne aikin iyaye mata wanda suke ƙoƙarin sa ‘ya'ya su taso cikin managarciyar tarbiyya da managarcin yanayi. To wallahi wannan aikin da ‘ya'ya mata suke yi a gidajen aure ya fi kowane irin aiki. Duk macen da Allah bai kaddara mata ba, yawai asali ma mace tana karatun boko ne saboda ya taimaka mata wajen ta sama ma 'ya'yanta tarbiyya ta gari. Amma wannan ina zancen macen da ta san abin da take. Amma duk macen da take karatun boko shi take waya ita yi tana yi na billahi lazi sai ta zama wata abu, ko sai an ɗauke ta an sanya, ko sai an yi waye. In ba ta yi haka ba, ta yi asarar duniya da lahira, ta sha darin banza, ta sha dahin banza. Wadda ta ɗauka ana karatun boko ne saboda haka, to ya kamata ta daina, saboda yanzu gwamnatin ma ta rage ɗauka, ko ba haka ba? Ai yanzu ba mace ba, a halin da muke ciki da kuma ci gaban da ake tunkara a ƙasar mu ta Nijar, wallahi ko namiji ya kamata a ce ya wuce tsayawa ya karatun boko don gwamnati ta ɗauke shi aiki. Ya kamata a ce an wuce wannan yayin. Ya kamata a ce wayewanmu da hankalinmu da iliminmu da sanin ya kamata mu, ya kamata a ce ya wuce yanzu muna karatun boko ne kawai saboda ƙarshe gwamnati ta ɗauke mu aiki. In muka gama, in ba ta ɗauke mu aiki ba, to kai can mu mun gabanu, mun yi asara. To in dai haka nan ne, ya kamata dukkan mu bar karatun boko, saboda wallahi gwamnati ba ta iya ɗaukan mu aiki gaba ɗaya. Mata suna karatun boko ne saboda ya taimake su wajen idan su su buɗe, su san rayuwarsu ta duniya da kyau, kuma za su iya taimaka ma 'ya'yansu a lokacin da Allah ya ba su 'ya'ya. Kawai wannan shine babban manufa. Duk abin da ya biyo bayan wannan, to wannan matsayin ganima yake. Ana fatan kada Allah sa ya zama sanadiyyar ɓata maki lahirarki. In Allah ya kaddara za ki samu an sanya man dalilin karatunki na boko, To Allah ya sa wannan enseignement ta zama sanadiyar samun kusancin ki ga Allah. Idan Allah ya kaddara za ki samu wani aiki daban wanda bai saba wa shari'ar Allah ba a matsayin ki na musulma, to ki farin ciki kuma ki karɓe shi da hannu biyu ki. Amma dai asali ke kina karatun ki na boko ne dan ki ilimi, ki gano, ki taimaki ƴaƴanki da kuma ƴaƴan da Allah ya kaddara ki taimaka a rayuwanki. Waɗanda suke nuna kamar wai musulunci, da za ka ka shaƙe wani Bayahudi wanda yake zargin musulunci ya tauye wa mata haƙƙi, ya cuci mata, an mai da mata baya, wallahi inda za ka tattauna da duk wani mai wannan kuri-kurarin da kirarin, za ka tar da baya da wata amsa guda ɗaya wadda zai baka ce mai ya gwada maka misali ɗaya tal inda musulunci ya tauye wa mata haƙƙi, babu. A ina ne? Sai in ka mace shi can ya ce ba ga yanan ba wajen rabon gado an ce wani zakar misal hasil Hussein, an ce namiji yana da kaso biyu, mace tana da kaso guda. Ai nan an cuci mace, ai an tauye ma mace hakinta. Me yasa ita mace za a cewa kaso ɗaya za ta ɗauka, shi kuma namiji a ce kaso biyu za ya ɗauka? La ilaha illallah. Ai wanda ya faɗi wannan baƙin jahili ne wanda bai san Allah ba. Allah ya yi shela cikin Alƙur'ani ya ce baya zalunci ko daidai da ƙwayar zarra. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Wa ma rabbuka bi dhallami.
وما ربك بظلام للعبيد.
Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a.
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Na'am.
ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala ya faɗi a ayoyi daban-daban ya ce shi ba ya zalunci. Daidai da ƙwayar zarra ba ya zalunci. Saboda haka lalle Allah ba a zalimi ba ne, ba ya zalunci. Duk hukuncin da kaji Allah ya yanke, to wannan hukuncin adalci ne, kuma haka nan yake zam. Ko ka gane yadda abin yake ko baka gane ba, in dai musulmin kirki ne kai zaka miƙa wuya. Yanzu mu dawo ɓangaren rabon gado. Na farko dai a rabon gado ba ko ina ba ne aka ce kasan namiji ya na mace. Wasu 'yan wajaje ne takaitattu. Akwai ma wajajen da kasan mace yake hin na namiji cikin rabon gado. Amma ba ko ina ba ne ake cewa kasan namiji ya na mace. To su ma iya wajajen da aka ce kasan namiji ya na mace. Yanzu bari mu ɗauki misali don mu gano cewa Allah adalci ne. Ka ɗauki misalin yanzu mutum ne ya mutu, bai bar kowa ba sai 'ya'yan shi guda biyu, mace da namiji. Kuma gaba ɗaya dukiyar da ya mallaka a duniya miliyan 3 ne. Kaga cikin sauƙi in za a raban gadon sai a yi, sai a kasa dukiyar uku ko? Namiji ya zo ya kasu kaso biyu ko? Macen ta kwasu kaso ɗaya. Namiji sai a bashi miliyan 2, mace sai a bata miliyan 1. Shine zaluncin da aka ma macen ko? An zalunce ta an bata miliyan 1. To mu kaddara lokacin da suka ɗauki wannan gadon, gaba ɗayansu balagaggu ne, suna gab da aure. Namijin yana gab da aure, ita ma macen tana gab da aure. Yanzu namijin da yake buƙatar ya aure miliyan nawa ya ɗauko na gado? Bigo? Zai kai sadaki ko za a kawo mai sadaki? Zai kai ko? Cikin miliyan bikin nan nawa zai kai wa Alaramma? In kai da ka ɗauki miliyan bikin nawa za ka kai wa Alaramma? Eh? Za ka kai san kisan ku? To Alaramma ya ce zai kai san kisan ƙaramin takadiri. To kaga sai ya kai san kisan saura nawa? Cikin miliyan 2 da ya ɗauka yanzu zai kai sadaki, aure za ya yi, ya kai 500, saura nawa? Saura miliyan 1.5. To ita kuma wannan ‘yar uwar tashi budurwa ce, ita ma aure za ta yi, za ta kai sadaki ne ko za a kawo mata? Za a kawo mata. Allahu akbar. Shi cikin gadon shi miliyan 2 ya kai 500, ita kuma yanzu za a kawo mata nawa? 500. Tun kan aje nesa Hasan dawo ne, Hasan dawo e gari ko. Yanzu nawa gare shi? Miliyan 1.5. Ita ma an kawo mata 500, nawa gare ta? Guda da rabi. To ba a ƙare ba, farawa ne aka yi. Da an je jim kaɗan sai a ce to sabga auren ta taso. Idan sabga aure ta taso, wa ke ɗawainiya? Wa ke badawa? Wa ake ce kawo? Kuɗin malamai.
Kuɗin masu jiran gado, kuɗin uwayen gulma, kuɗin goro, kuɗin munafukai, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin komi da komi, duka wa za a ce ya kawo? Namiji za a ce ya kawo ko? Don haka za ka ji wasu al'adu, mutum bai ma san akwai wata al'ada ba sai ya zo aure a ce ai akwai kuɗin munafukai da ake bada. Ana ba da kuɗin munafukai, jikka 10 ake badawa. Za ka kawo kuɗin munafukai. A ce akwai kuɗin boyo-boyo, akwai kuɗin wasa da hankali, akwai kuɗin kaza. Duka wa za a karɓowa? Ga hannun namiji. To yanzu kai alaramma, kai a kiyasinka nawa za ka kashewa kamin a yi wannan auren? Cikin wannan kuɗin na ga hannunka, nawa kake ganin za ka ƙara ɓatarwa bayan wancan sadakin da ka kai na jikka 500? To da yake kai kana da économie, alaramma, kuma da yake a sunnance za ka yi ko ba za ka yi abu da ance ba, kana ganin bai wuce ka kashe 500 ko? Kenan yanzu ka bara 500, kuma duka duka sabgar da za ka yi ba ta wuce ta ja ka 500. Nawa kenan? Saura nawa gare ka, aran ma? Saura miliyan 1. To ita wannan fa kawo mata za a yi ko ba da za ta yi? In aka ce aka ba da kuɗin uwa gulma, sai ta karɓa, in ta ga dama ta rabi. Duk kuɗin da aka ce a bada, ita za ta karɓo su. To a ƙaddara ma har yanzu dai bata ƙara ko dala ba, har aka yi saman aka ƙare ba a ƙara mata ko dala ba, tana da dai miliyan 1.5 har yanzu ko? Kai kuma naka sun dawo nawa? Sun dawo miliyan 1. To ba shi kenan ba. Yanzu in an yi aure sai aka yi katari, dama da baban naku ya rasu bai bar maku gidan zama ba, shi ma haya ce yake. To kai yanzu da aka ɗaura ma aure, za ta nemo gidan da za ku zauna ne ko za ka nemo? Za ka nemo, alaramma. In saye za ka yi fa gidan da za a zauna, alaramma. Ka ga ba zancen miliyan in ka ake ba ko? Sai ka je bara ko diga. To in ku ita kuma fa, ita ba abin da ya dame ta, sai dai a shi a nemo inda za a zauna, a shi a ɗauke ta a kai ta. Tana yiwa in shekara 10 za a yi ana gumurzu bayan an yi aure, ciyarwa ka buga, ko da amarya ba ta da kashin kuɗi, ba ta da kashin kuɗi amarya, duka duka jika guda ce take kashewa a kowane yini. To ka buga wannan jikai ta abinci kaɗai, ka bar zancen kuɗin hayar da zai ɗauka, ka bar zancen abubuwan da za su bujirorin rayuwa na buƙata, abubuwa da yawa. Wallahi duk ƙoƙarin shi kuma duk mukumukun shi, shekara ba ta kewayewa akwai ragowar wani abu cikin wannan miliyan tashi. Sai sun bace batan. Wai in an yi sa'a an yi auren an ƙare, ba su ƙare ba gaba ɗaya, to bai isa ba dai a ce shekara ta kewayo akwai ragowa. Ita kuma fa, to shari'ar musulunci ta raba wannan gadon haka saboda shi ne cikar adalci. Babu inda aka ce mace ta ɗauki nauyin ciyar da kanta ko ɗawainiyar kanta a tsarin Allah, babu wani. Da kaga mace tana shan wahala a rayuwa, to cikin biyu ne: ko dai ita ce ta sa kanta ta sha wahala, ta yi zufa, ta yi gogayya da kanta, ba Allah ba ne ya sa, ko kuma zaluntar ta ne aka yi, shi yasa take shan wahala. Amma wallahi in dai ba a zalunce ta ba, an tsare mata haƙƙinta irin yadda Allah ya tsara, kuma mace ba ta sa kanta uku ba, ta zauna kurum, to mace ba ta shan wahala tun daga haihu ta har zuwa mutuwarta, in dai musulma ce. Idan tana ƴan ƙarama kamar a mata aure, duk abin da take buƙata a rayuwarta ba zai mata? Babanta, mahaihinta wanda ya wuta. Ba wai in ya ga dama ba ne zai yi, a'a, dole ne. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dole ne sai yayi, dole ne. Allah ya riga dora mai, sai dai in yana so ya ci amana ya ci in yanda ya dace, amma dole ne. In tabbalaga yan mata aure, ɗawainiya ta koma akan mijin da ya aure ta. Daga ran da aka ɗaura wannan auren har ya mutu, yanzu ciyar da ita da ɗaukar nauyin rayuwanta, bukatocinta na rayuwa, dole shi za ta faɗa ma. Ba damar ya ce wai ni ta sha mana kai, in sai mata kaza, in sai mata kaza, ni ba ni son yawan roƙo da yawan a aikin banza. Ya baka fahimci yadda abin yake ba kenan. Ai auren ta kai, dole ne ta faɗa maka, dole ne ta gaya ma. Kuma kai duk duniya babu wanda yake take da haƙƙin ta gaya mashi bukatunta sai kai. Dole sai kai. Idan kan mutu, Ana cikin auren sai kan mutu, to nauyin nata zai koma ko akan mahaihinta, ko akan ɗan uwanta, ko akan ɗanta in tana da babban ɗa. Amma dai a tarihi, a tsarin rayuwa ta ɗiya mace, babu inda musulunci ya ce mace dole sai ta je ta yi talla, ko sai ta je ta sha wahala, ko sai ta je ta yi noma, ko sai ta je ta yi sana'a, ko sai ta je ta yi gogayya da ƙattai, ko sai ta je ta yi aikin ƙwadago, ko sai ta je ta yi dakau, ko sai ta je ta yi wane ne, dole sai ta ci da kanta. Babu. Da kaga mace na ci da kanta tana ɗawainiya, to an zalunce ta ne a cikin tsarin rayuwarta. Wanda Allah ya ɗora nauyin a kansu ne sun ƙirƙe nauyin. Kai, muƙaddara ma wannan macen ba ta da miji, ba ta da ɗa babba wanda zai ci da ta, ba ta da wani ɗan uwa wanda zai ɗaukar nauyinta, ba ta da uba da rai, ba ta da duk wani namiji. To dole ne al'umman musulmi a samu wani kwamiti wanda zai ɗauke nauyinta. A tsari na musulunci dole sai an samu haka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, as-sa'i alal armula wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Mutumin da yake ɗawainiya da macen da ta rasa wanda zai kula da ita, to misalin shi a wajen Allah kamar wanda ya fita jihadi ne wajen daga kalmar Allah, kuma kamar wanda ke azumi ne baya ajewa, kuma kamar wanda yake kiyamar laili ne baya tsayawa hutu. Kaga kenan a cikin lungunan rayuwa na ɗiya mace kaf, babu inda aka ce mace an ɗora mata nauyin ta ciyar da kanta, ko ta ɗauki tuhatar da kanta, ko ta ɗauki wata ɗawainiya ta kanta. In ga mace tana yi yanzu kawai ita ce ta sa kanta uku, ko kuma ita ce take son ta taimaka wa mijinta ta ɗora kamawa, amma ba wai Allah ba ne ya sa haka. To su kuma tsarin kafirai yanzu, a ƙasashen kafirai babu wani kafiri da zai aure ki kina kafira yana kafiri, ya kawo ki gida ya girke, ya je ya sha wahala ya nemo ya kawo ki ya ci da ki, babu, su ba su yarda da wannan ba. Dole dai in sahiya ta yi ƙarfe 8 na sahe, shi ya yi gabas ke kin yamma, kowa ya je wajen nema ko? In kuka nemo sai a yi randebu da daddare ko da rana, abin da kika samo ki kawo wani kaso, shi ma abin da ya samo ya kawo wani kaso, a haɗa a yi abincin da za a ci, a haɗa a biya kuɗin ruwa, a haɗa a biya kuɗin wuta, a haɗa a yi ma kai buƙatu na rayuwa. Su haka nan ne rayuwar kafirai suke. To yanzu ku matan musulmi, irin wancan rayuwar ce take ba ku sha'awa, take burge ku, shine yancin da kuke nema a kwato maku. Kuma ya zama ku za ku ɗora zuwa kuna wahala, kuna galgajiga, kuna ɗawainiya, kuna nema, a zo a ɗora haɗawa da ke da mai gidanki wajen sanwa, ki kawo rabi ya kawo rabi, ki kawo rabin kuɗin haya ya kawo rabi, ki kawo rabin kuɗin da za a sawo sabulu ya kawo rabi, ki kawo rabin kuɗin cefane ya kawo rabi. Wannan ita ce rayuwar da kuke so? Shi ne ‘yancin da ake zancen da kaji kafirin banza yana a an tauye ma mace haƙƙi, droit de la femme, ai mu ba masa zalunci, sai mun kwato ma mata ‘yancin su. To ƙarshe so ne suke su kai mata ga katanga su kauro kwam, shikenan. In suka shiga cikin baƙar wahala, rayuwa ta masu kunci, lokacin za su gano cewa wato ashe babu inda aka taɓa yi masa gata da karamci irin addinin musulunci. Shi yasa waccan 'yar jarida da aka tura ta ta yi bincike, da ta zo Misira ta yi bincike ta cike takardu, sai bayan shekaru, ta yi shekaru tana bincike tana ɗaukar rahoto. Ko da ta zo komawa sai aka zo tarbanta tun daga hilin jirgi, an shirya ana jiran 'yan jarida suna jiran ta fito su fara mata tambayoyi. Abin da ya ba su mamaki, ko da ta fito daga cikin jirgi kawai sai su ganta da katuwa da hijabi rib-rib tarihi ta jiki. A tun da aka yi tsuru-tsuru aka fara kallon juna, me yake faruwa ne? Sai ta ce musu, ku kwantar da hankalinku, aikin da kuka tura ni wallahi duka na yi, na samo ran sanyaman cikakka, da haka duk bayanan da kuke buƙata akwai su cikin wannan jikai, akwai takardu da na rubuta. Daga nan sai aka fara mata tambayoyi akan yanayin da aka ganta, ya aka yi taje da taje kamar bambola, amma yanzu ga ta nan ta dawo a lulluɓe. Sai ta ce wallahi farkon abin da ta faɗi, ta ce iya binciken da ta yi, ɗan ƙaramin sakamako na wucin gadi za ta huduwa shine kawai ta gano duniya babu inda ake cin zarafin mata, ake zaluntar mata, ake gallazawa mata, ake tauye musu haƙoƙinsu sai wannan yankunan naku.
Can can ne mata ke da karamci da gata, can ne aka san matsayin mace, inda mace za a barin ta cikin gida sai dai ta ci abinci, ta yi wanka, ta miƙe ƙafa, ta aza ɗai saman ɗaya a kan salon, tana ba da umarni a yi mata buƙatocin da take so. Abin da take so sai dai a kawo. Amma kunan kullum mace tun da sassafe, tun da ɓulliyar sahiya ta tashi, duk sanyin da ake takuci sanyi ta ma ta tafi wai neman abincin da za ta ci. Kawai nan ta fara ba su labarai da bayanai, ta tabbatar musu da ita rahoton ta binciken ta kawai abin da ta gano, ƙasashen musulmi sun yi girmama mata, sun yi mutunta mata, sun yi wato ba mata kula da ba su daraja saman ƙasashen da ba na musulmi ba. Su da suke ganin dole ma mace sai ta je ta yawo, dole ma mace ita ma sai ta je ta nema makanta. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa daga cikin wato hukumce-hukumcen da musulunci ya tsara wa mata, saboda ina so in ɗan zana wasu ‘yan ababe ne na hukumce-hukumcen da musulunci yake banci mata. To na farko daga cikinsu shine musulunci ya haramta wa mace ta keɓanta daga ita sai namiji wanda ba muharraminta ba. Wato duk namijin da ba muharraminta ba, haramun ne ga mace ta keɓanta da shi. Me ake ce ma keɓanta? Keɓanta shine ku keɓance inda ba kowa, ba mutane, ba kai kawo, daga ke sai shi. To wannan keɓanta, in dai wannan namijin ba babanki ba ne, sannan ba ƙanin babanki ba ne, sannan ba ɗanki ba ne, sannan ba wani ne da an ce muharrami makusancinki. Muharrami shine wanda a musulunci bai halatta ki aure shi ba, babu aure tsakaninki da shi har abada, shine muharrami. To duk mutumin da ba muharraminki ba, haramun ne a same ki kin keɓanta da shi, ko da Bulugul Maramu zai koya miki, ko da Suratul Baqara zai koya maki. A ce ga ki dai matsayin ɗaliba, amma kin shiga cikin class ko cikin aji, daga ke sai malamin da ke maki darasi, wai yana maki sharhin fiqhu ne. To insha Allah ta'ala da ke da malamin za a rubuta muku zunubin wannan keɓanta da kuka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yakhlu wanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahram. Hadisin Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Kar wani namiji ya saki ya keɓanta da wata mace sai tare da wanda yake muharramin. Kaga kenan idan mace ta keɓanta, kuma wannan wato dole ne mu almajirai da muke karantarwa a makarantun islamiyya sai mun sanya doka ƙwarai mai tsanani a wannan ɓangaren. Lalle ne mace ko tashi aka yi, yara suka hita suka tafi, to babu damar wata 'yar budurwa ta dawo, "Ustazu, tambaya ce gare ni," ita kaɗai cikin aji. A'a, tambaya ko tambaya, haka ake tambaya. Babu damar ki dawo ke kaɗai ki ce a wai kin yi mantuwa ne ko kuma tambaya gare ki. Idan mutum ya kiyaye, sai Allah ya kiyaye shi. Wanda kuma bai kiyaye ba, to komai ma yana iya faruwa, saboda kai ba annabi ba ne, sannan kai ba ma'asumi ba ne. Shi musulunci wato yana ɗaukar matakai ne na hana ɓanna da kuma daɗe ƙohohinta tun kamin ta faru. Saboda ka keɓanta tsakanin namiji da mace haramun ne, babu wannan damai a musulunci, haramun ne. Wani hadisi manzo Allah ya ce duk namijin da ya keɓanta da mace, to shaidan shine na ukunsu. To kaga wannan fa ba a hudda kowa ba, ko da limamin gari ne, in da yake banta daga shi sai mace, waye na ukun su? Shaidan. To in shaidan na ga wuri sai ya sa su majuna nasiha ko masifa dai, ai ba zancen nasiha. Dan haka duk macen da ta kai matakin balaga, haramun ne take banta da wani namiji, ko ma me dalili. To a nan akwai wata buƙata da take sa wani lokaci dole mace sai ta je ta kwankwasa cikin biron wani mutum, kuma cikin biron shi kaɗai ne tallin dal, sai ta shigo da takardu sun yi take so ya mata. To nan yaya? Nan ma keɓanta ce ko ba keɓanta ba ce? Wallahi keɓanta ce ita ma. Kuma wajen sinyan nan ana samun akasi ƙwarai. Saboda haka abin da ke daidai a tsari na shari'a shine matsayinki na mace, idan za ki je biron wani mutum, musamman ma wato mutanen da aka san cewa ba wani addini gare su ba, to ki ɗauki matakai Cikin matakan, in dai kin samu wani ɗan uwanki muharraminki namiji ya raka ki kutai, wallahi shine gata, shine rihin asiri, shine daraja gare ki. Kar ki sake ki je ke kadai. In kau babu wannan damai ta wani ɗan uwanki makusancinki muharrami ya raka ki, to ki ja wasu ƴan uwanki mata guda biyu ko uku su raka ki. To nan akwai matsala, saboda akwai mutanen da ka turo ko habiransu da ma ya ga matan da yawa, kai kai kai, lahiya ba mu san fagayi, kar ku shigo da yawa, ku shigo da guda guda. Wallahi shi zai ce bai son su shigo su biyu ko su uku, wai sai dai su shigo da guda guda. To nan wurin ku huto kuru-kurun kuma bayani, ku huto kuru-kuru kuma bayani, kai sun yi ne na zo a yi mani ba wani abu ba, kuma wagga abikiya ta ce ta rako ni, saboda mu a addinin mu na musulunci haramun ne mu keɓanta da mu da wani. Dole ne musulmi su waye. Ya kamata a ce mu daina rayuwa ta dakikanci da jakkanci, kullum muna ɗare-ɗare da abin da shine gaskiya. Kawai haka shine daidai. Kuma wannan ƙasar tamu ta Nijar ba ƙasar maguzawa ba ce, ƙasar musulmi ne. Wannan yana cikin abubuwan da ya zama dole a gyara su. Duk mutumin da ya ce bai yarda ba wata ta zo da ɗan rakiya a cikin biran shi, to shi abin zargi ne, abin tuhuma ne. Amma in dai ba abin zargi ba ne, ba abin tuhuma ba ne, to lalle ne ta zo tare da 'yan rakiya. Amma mace budurwa baliga ita kaɗai ta zo ta tarda ka, kuma watakila kai wani fasiki ma ne, ba ma wani mutumin kirki ba, a ce wai sun yi za ka mata ko a'a dose ne za ta ɗora. Wannan ya kamata 'ya'yan musulmi masu kishin musulunci su ɗauki mataki akan wannan abin. Ɓanna da yawa tana faruwa sanadiyar haka. 'Yan uwa musulmi, keɓanta tsakanin namiji da mace, ba wai ina zancen ki je biro ba ko ki je ma'aikata ko ki je ina, a'a, ko makaranta ce ta islamiyya inda za a karantar da ke alƙur'ani, keɓantar nan dai haramun ci. Ko ƙur'ani aka koya maki, wallahi in dai kin keɓanta daga ke sai malamin, haka aka yi karatun ko, to kun yi karatun cikin saɓon Allah. Abu na gaba, ‘yan uwa musulmi, wanda ya dace a ce wato mata sun san shi na hukumce-hukumcen da suka shahe su, shine ya halatta ga ɗiya mace ta rina gashin kanta da kowane irin kalan abu take su. Gashin kai wannan, don mata suna son kula da gashin kansu, to ya halatta ki shafa ma gashin kanki kowane irin mai na zamani, ko da wato wani rini ke da kwai ko kuma wata hoda ke da kwai wanda in kika barbaɗa ma gashin kanki, gashin zai rine ya koma jajawur gaba ɗaya. Daidai ne, babu aya ko hadisi wanda ya haramta ki mai da gashin kanki ja. Babu aya ko hadisi wanda ya haramta ki mai da gashin kanki bula. Babu aya ko hadisi wanda ya haramta ki mai da gashin kanki kanwa ko masara. Abinda kawai ke da kwai, akwai dalili dai wanda ya hana ki sanya rini wanda zai koma baki. Shi ma matsayin makaruhi yake wajen malamai. Don haka kenan duk abin da mace za ta sa ta canza kalan gashin kanta, musulunci bai haramta mata ba. Abin da kawai aka hana ta, ta nisanci sanya abin da zai mai da gashin kan baki kirin. In dai asalin gashin ta ba baki ba ne dama, to amma yanzu ga wani rini nan ko wata hoda ko wani gari wanda in ta sanya zai mai da kamar yambo misali ko, kaga wannan ne kadai za ta nisanta. To amma in ban da shi fa, duk kalan da ke ga daman mai da gashin kanki ba haramun ba ne. Babu dalili, babu aya ko hadisi. Ya halatta mace ta rina gashin kanta sarranta ta maida shi, kai ba ma mace ba, ko namiji yake son ya maida gashin shi bula ko canwa ko masara ko ja, babu wani dalili da ya haramta mashi. Abinda kawai aka ce ya nisanci baki, kuma sharaɗi shine kar ta yi abin da zai zamo akwai cuwa-cuwa da ruha-ruha ciki. Abu na gaba, 'yan uwa musulmi, shine a dokar Allah ya wajaba akan miji ya ciyar da matashi idan ya aure ta. Wannan na yi maganar wannan aure, ba sai na dawo akan shi ba. Mace musulma ana son ta zamanto tana kula da kanta, tana yin abin da ake ce ma khisalul fitra. Ka a wuce sati guda baki aske gashin ki na hamatta ba, baki aske gashin mara ba. Kar a wuce sati guda baki yanke akaihunki ba. Kar a wuce sati guda baki aiwatar da waɗannan ababen ba na tsafta. In kuma aka wuce sati guda, to kar a wuce sati 2. In aka wuce 2, to kar a wuce 3. Kai, malaman fiqh suka ce duk ƙazamtar mutum kar ya wuce kwana 40. In ma ya zamo shi so yake sai ya zama ɗan dukuluru, gashin ya taru sannan ya aski. To amma abin mamaki, yanzu kana samun cikin musulmai, kai wata ma abin mamaki, macen aure da sunan wai ita macen aure ce, amma tana ta tariyar gashi ga hamata kamar za a mata kitso nan wuri. Tana ta tara gashi ga hamata wata da watanni, hamata tuzu-tuzu, sai ka ce dai daga hamata za ta yi a mata kitso. To wannan kuskure ne, ba ɗabi'a ba ce ta musulma. Musulunci addini ne na tsafta da kwalliya da kula da kai. Shi yasa ba a yarda ba, an hisan musulmi a ce duk sati zai yanke a kai shi, zai aske gashin hamatan shi, da wato duk wato wuraren da yake buƙatar gyara zai gyara. Saboda me? Saboda yanzu akwai jahilai cikin mata wanda sun ɗauka barin akai ta taru wai wani sabon salo ne, shi ma yana cikin bariki. Ka ga mace kamar wata sabuwar maiya, ya gama ya gama da aka yi huga hannuwa tana yawo, ta bar su zago-zago. Wannan kuskure ne kuma ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan bari in baku wani misali don ku gano akwai arkane, akwai ƙazamta ga duk macen da ba ta aski akai hunta. Idan mace ta tara akaihu suka mata zako-zako, rudu-rudu, kwala-kwala, tamka-tamka, ta zama kamar maiya, ga farata na wurin cike da hannu, to wannan macen wallahi ta hidu wata mace ƙazamta da kake duk in ta hi moɗa wanka ƙazama ce. Saboda me? Saboda na farko, duk in ta sosa jikinta, to wannan dankon na dauɗar jiki zai shiga cikin mi? Cikin wannan akaihon nata. In ya shiga ya dankare kuma ba ya hita saboda danko gare shi. Ko ta wanke da soso da sabili ba ya hita. Kai, ba ma wannan ya zama arkane ba. Idan mutum ya kewaya ban ɗaki, idan mutum ya kewaya ban ɗaki ya yo abubuwa, ai yana wankewa ko ba da hannu yake sa ya wanke ba? To in ya sa ya wanke da hannu, in dai mutum mai akaifa ne, wallahi duk yanda ya goga, duk yanda ya wanke, sai ya ji yana nan ya dankare, yana nan ciki. Ya hito ba ya fitawa. Kuma in wata ta tara akaifa ta jarraba, idan ta je ban ɗaki ta yi bayan gari ta gama, ta wanke hannunta da kyau, ta darza ƙasa, ta sa sabili ta wanke sosai. Bayan ta gama wankewa sai ta sunsuna ta shi yana nan ya samu wuri ya kwance shi saboda dan gare shi. Ga kirta-kircen jiki, idan ya dankare saboda dankon bai hita sai ya ji zahi da ɗumi. Shi kuma zahi da ɗumi sai lokacin da kika tsoma hannu cikin miya mai zafi ta abinci. Kawai sai wannan abin gaba ɗaya ya fito ya gauraye da miyar abinci. Kaji tana taɗɗan hannu tana lasa tana miya ta yi rammaji. Me yasa ba za ta yi rammaji ba? Alhali kin sanya legara a ciki. Dole ne ki ji zaƙin rammaji ya wuce yadda kika saba shi. Akwai wato ƙazamta ce wannan, ba tsafta bace, ba bariki bace, ba wayewa bace, kawai tsabar ƙazamta ne. Saboda haka yana cikin abin da annabin mu ya mamu umarni da shi, mu yawaita kula da shi, kula da akai. Malam, ana nuna kamar lokaci ya kusa ya kare ko? Ni kuma yana ta jin kamar shin huda nake, wallahi ban ware makaranta malam. To bari a mai da yar takardar ka taɓata mana lokaci. To wato abinda nake so in gai a gurguje, zan dunkule karatu ko cikin minti 10 tunda kamar akwai tambayoyi. Ina so in gaya ma mata cewa akwai ɓangaren kwalliya wadda musulunci ya haramta masu, dole ne mace ta nisance ta. Daga cikin kwalliya ta haram akwai ƙara gashin kai. Allah ya halicce ki baki da gashi da yawa, sai ki yi kwaɗayin sai kin je kin sawo gashi kin zo kin ɗora. To wannan ƙara gashin kan wanda wasu ɗiyan musulmi ba su ɗauke shi laihi mai girma ba, sai ɗauke shi wani ɗan ƙaramin abu, wallahi zunubi ne babba, yana cikin kaba'ira. Bal manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Annabin rahama, duk tausayin shi da rahama shi, cewa ya Allah ya tsine ma macen da take ƙara gashin kai da kuma wadda take nema a ƙara mata. Mace biyu ya tsine ma cikin hadisi, da ita makiciye ko uwar kitso, ke ma kin samu kasanki na tsinuwa. In dai aka kawo maki gashin zabo ko gashin doki ne ake kawowa, sai ki kulla ma wata shi, to ke ma kin zama tsinanna daga lokacin, sai kin tuba. Sannan ita ma wadda ake liƙa ma gashin tsinanna ce. Wasu jahilai suna cewa wai ai idan kwalliya ne za a ma miji babu laihi. To in jiwa, in jiwa, ko da miji zaki ma kwalliya, in dai sai kin ƙara gashi, to kawai kin saba wa Allah, kin saba wa Annabi, kin shiga layin tsinannu. Ki yi haƙuri da gashin da Allah ya baki. Wata rana wata mata ta ce, ya ma'aikin Allah, ɗiyata an yi mata aure kuma tana da wani ciwo a bisa kanta wanda ya sanya gashin ta diyar ɗaiɗaice, ba ta da gashi. Kuma kun ga ai ba daɗi a kai amarya gidan ango amma kai kamar gwiwa jaki ko kai ba gashi. Shi ne suke neman fata wajen manzan Allah, ya ma'aikin Allah, kamar mu izini mu ƙara mata gashi. Sai manzan Allah ya hana. Kaga inda akwai wanda ya dace a alfarma, da wannan amarya ya kamata a mata alfarma, saboda amarya ba daɗi ta je da kai gidan miji kamar goruba ba gashi. To shi yasa ƙara gashi wannan kwalliya ce ta haram, ya kamata musulma ta nisanci wannan. In kin ga kiristoci suna yi, ki bar su, su wannan ba su da addini. Idan kin ga, amma ke matsayin ki na musulma dole ne ki nisanci wannan. Abu na gaba yana cikin kwalliyar da ya dace musulma ta nisanta, sayan hullar gashi ki dora kai tsaye, hullan ma wadda ake sayar ta gashi ki kafa a kai. A wannan cuwa-cuwa ce, musulunci bai da ita ba. Abu na gaba, ba daidai ba ne musulma wajen kwalliya ta zo ta yi ƙoƙarin sai ta hudo makanta wushirya. Kasa akwai masu ƙoƙarin sai sun yi wushirya da ƙarfin tsiya. Wai ta kalli kanta cikin madubi ta ga haƙorinta malmace, sai ta ga kamar Allah bai kyauta mata ba, ai kamata a ce an ɗan bar mata wata ɗan wushirya tsakiya. Yanzu sai ta zo ta samu wuƙa ko wata aska ya ta gagira haƙori, dole sai ta bar tazara. To wannan ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa macen da take karkara hauranta, saboda dole sai ta kwakalo ma kanta wata wushirya ta kyawu ko makamancin haka. Abu na gaba yana cikin kuskuren mace a wajen kwalliya ta ce sai ta aske gashin gira. Aske gashin gira sai an sa ya yi siriri ko ya tashi, wannan ita ce almutanammisa, wanda hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya tsine ma macen da ke aske gashin girarta da wadda take nema, kenan da mai askewa da wadda take neman aske mata, dukkaninsu Allah ya tsine musu. Abu na gaba yana cikin kurakurai na mata a wajen kwalliya, wato mace idan ta zo kwalliya ta sanya barni a abin nan aka yi hunta, saboda idan ta sanya barni a kai hunta to zai hana lokacin da ta yi alwala ruwa ya isa. Da haka wannan barin da ake lallabtawa ga aka yi kuskure ne ga mace ta sanya shi, domin yana hana ruwa ya isa na alwala. In ta yi wankan janaba tana da shi, wankan janaban ta bai yi ba. In ta yi wankan haila da shi, wankan hailan ta bai yi ba. Wato duk wankan ibada wanda ta yi gaba ɗaya bai yi ba, matuƙar dai akwai shi nan dankare ga akai honta. Don haka a taƙaice cikin tsarin kwalliya wanda mata suke yi akwai ababe da dama, musamman ma na zamani, wanda ababe ne wanda musulunci ya haramta su, ba su da kyau. To amma kuma wanda aka halatta su suka yi yawa, waɗanda musulunci ya halatta su suka yi yawa, domin duk abin da dalili bai zo ƙarara ba ya ce bai da kyau, to asalin shi halal ne. Mace tana iya sayan mai ko na jikka 100 ne don ta ɗora shaha ga kumcinta, ko ta ɗora shaha ga kunnanta, ko ta ɗora shaha ga haɓata ko ga leɓanta. Mace tana iya sayan wato man shahi ko man shahe-shahe ko kwalli ko dukkanin kayan kwalliya masu tsada na zamani. Babu inda aka ce haramun ne mace ta sayi ta. Kawai sai iya abubuwan da aka ambata. Daga cikin abubuwan da suke aka ware na haramun, akwai man da za ta sayi wanda zai canza mata fata. Ma'ana ita ta kalli kanta ta ga ita Allah ya yi ta wata baka baka haka, sai ta ce ina ai da ciya, sai ta koma fara.
Kawai sai ta dage, ta yi ta wahala, ta yi ta wahala, ta yi ta katsa fata, ta je ta samu mai ta linda, wasu take sai ta zama fara. Ya da Allah yake baka ya maki zaɓaɓɓen bugu ne. Baki san cewa ba, wato bugu na kalan baki, bakan fata yana cikin zaɓin Allah. Zaɓi ne, sai in an zaɓe ki ne. In baki banza ne, kayan banza ne, baya da daraja, me yasa Allah ya sa nasarun dakon shi? Ka kalli duk inda ka ga wani nasara mai takama da shi fari ne, to yana dakon baki. Ka kalli saman kan shi ka gani. Inda baki ba ya da kima, ba ya da daraja, an sanya ka dakon shi. Shi kuma fari, inda wani kayan gabas ne wanda ya dace an gwarmaya a kan shi, ka kalli duk inda wani baki yake a duniya, sai kaga taka fari yake. Kalli ƙarƙashin duk gidigan shi ka gani. Kenan dan haka ba ci baya ba ne ko tawaya, duk da kasancewar abin da yake sa su wasu matan suke haka, sun fahimci maza sun hisa mai ɗan haske haske. Eh, sun mazan ne, wato da inda mace ta iya shafa mai kuma tutu, shi kenan ita ce ta samari, ita suke rugogo ne. Amma in dai suka ganta Allah ya mata zubin halitta ta baka ce, to amma kuma duk da haka nan, wallahi akwai waɗanda su kuma bakan nan suke nema ruwa jallo. Wallahi akwai namijin da in ya ga mace baka wilik, to miyan shi har zuba suke. Ya ga irin kalar da yake ƙauna yake so. Wani da ya so bakan mace, ya ƙaunace ta, ya ƙaunace ta, sai da ya ce wato hatta uhibbu li hubbi hasudal kilabi, saboda sanda nan mata sai da na kai duk inda na ga karnuka baƙaƙe su ma son su nake, sai na masu bizu. Duk inda ya ga bakin kare sai ya ga ga wani mai kama da masoyiya na wuri. Saboda haka dai bari in takaita a nan wurin. Abin da na karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su, kuma ya nuna mu su mu gyara. Ina fatan Allah ta'ala ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Waɗanda suka samu halartuwa a wannan waje, Allah ta'ala ya sanya mu rayuwar su albarka, ya sa hakan ya zama sanadiyyar samun kusancin mu ga Allah baki ɗaya da gafarar zunuban mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari wata gamsashen muhadara daga bakin malam. Allah ya saka mushi da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu ga abin da muka shiya da yin aiki. Ba komi ba ne inda ma karatu ya zamanto idan an jiya to a bi shi da aiki, shine muhimmancin sauraron karatu. Amma idan ya zamto mutum ya saurari karatu bai yi aiki ba, yanzu ba wata hujja, ba wani hamzari da zai kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya saka mala da alkhairi. Allah ya arzuta mana ya aiki da abubuwan da mala ya karantar da mu. Insha Allah ga tambayoyi na wurin da ƴan uwa suka yi. Mai tambaya ta farko ta ce, malam, wata baiwar Allah ce kullum idan tana sallah sai kuka ya zo mata.
To, wannan ai labari ne malam ko? Ba tamko tambaya ce. Wata baiwa Allah ce kullum idan tana sallah sai kuka ya zo mata. To watakila tambayar da take so, wai wannan kukan bai bata mata sallah, babu laifi, watakila shi ne tambaya ko? To in haka nan ne take nihi, kuka bai bata sallah. Kuma wannan kuka da yake zo mata, Allah sa na tsoron Allah ne da imani. Ai kuka inda ya zama na imani da tsoron Allah a cikin sallah bai da matsala. Kuma annabawa sun yi, sahabbai da tabi'ai da duk mutanen kirki, in suna sallah an rawaito suna fashewa da kuka saboda jin tsoron Allah da imani da kuma tuna girman Allah, sun yi tsaye gaban wanda ya fi kowa girma. Kenan wannan baya da matsala insha Allah, bala yana cikin sifofin mutanen kirki. Muna mata fatan Allah sa haka ne, Allah sa saboda imani da tsoron Allah take wannan kuka na.
Sannan wata ce tana da wataka malam, wata baiwar Allah ce tana ta haƙuri da mijinta har ya kai yana hana mata abinci tsawon sati 2, yaya za ta yi?
To, wannan baiwa Allah da take ta haƙuri da mijinta, ma'ana yana ta gallaza mata ko yana ta mata abubuwa na ƙuntatawa da yawa, tana ta haƙuri, to har abin ya kai ga hana abinci, har sai ya hana mata abinci sati 2, to yaya za ta yi?
To yadda za ta yi, tana da damar ta kai ƙara duk inda ya dace. Na farko dai ta yi ƙoƙarin sulhuntawa tsakaninta da shi, ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin sun fahimci juna da shi, ta tunatar da shi haƙƙinta na ciyarwa. Idan bai bata wannan haƙƙin nata na ciyarwa, to tana iya ta kai ƙaran shi wajen magabatan shi. Idan abin ba yayi, ta kai ƙara kai har wajen hukuma. Mace tana da haƙƙin duk wanda ya tauye mata haƙƙinta ko ya zalunce ta, ta kai ƙara inda za a huddo mata haƙƙinta. A shari'a ta musulunci ba a yarda ba namiji ya ƙetare wa macen shi abinci ko na kwana ɗaya. In dai aka riga aka ɗaura aure, haka mutu kai zaka ci da ta. Kai a bisa ƙaddarawa inda ma a ce ba ka da ne, to ya halatta yanzu abincin da ta ci ta ce bashi tana biyar ka. Diran da ka samu za ka biya ta. In mace ta ga dama ta ƙyale mijinta ba ya da kuɗi, ta san ba ya da, kuma ta yi haƙuri, to alfarma ce ta mashi. Kuma ya kamata shi ya girmama ta, ya gano yana da mace wadda take ƙaunar shi, take nuna mai ta yarda ta zauna da shi ko da yunwa. Amma in ba haka ba, a tsari na musulunci, in ka tsallake kwana 3 baka ba matarka abinci ba, to ko balaguro kai, radda ka dawo dole sai ka biya ta wannan haƙƙin nata. Shi yasa ma yanzu in za a je wajen alƙali a yi shari'a, a ce balaguro yayye wata guda bai bar abinci ba, to alƙali zai sa a lissafa ne kullum nawa ne yake isa ta ci in tana da ɗiya har da ɗiyanta, nawa ne yake isa. Wallahi sai ka biya su. Kuma in baka biya ba a duniya, wallahi a lahira sai ka biya. Babu damar wani namiji wai ya ce a shi ya gano yana da dubara, wai zai bar matar shi ta san yadda za ta yi. A'a, ita ma mace in kuɗin duniyan nan duka nata ne, to ba haƙƙin ka ba ne ba ka ce ta ci da kanta. In dai aka riga aka ɗaura aure, wannan ciyarwai bisa kanka take. Amma kuma saboda gwaninta Allah sai sa gwargwadon ƙarfin ka za ka yi ciyarwa. Don haka dole ne, wannan yana cikin cuta da zalunci wanda wasu maza suke yi wa matansu, su tsallake wasu kwanakai ba su ba su abinci ba. To in dai ba yahewa kika yi ba, wannan haƙƙin naki yana nan ko a gaban Allah sai ya biya. Amma idan kin yahe mashi, to sai ku ci gaba da zama alheri, kuma ki mai nasiha ko ki kai shi inda za a jan hankalin shi a kwatanta mai. In ya ɗauki alƙawarin ya daina, to babu matsala. Domin a musulunci in aka kawo inda namiji ya ma kasa ci da matar shi, to kashe auren ake. Ba a cewa a ai malam ne mai wa'azi ko a ce a liman ne ai. Wallahi in shi ne limamin duniya, in dai ba ya da abincin da zai bata, to yanda aka zo aka ɗaura auren nan, haka za a zo a ba liman haƙuri, a ce to liman naɗa tun da abin ya kai haka, ai haƙuri. Shi nan sai a kashe wannan aure. Ba ina mamu kamala ya ce ina mamu suke. Don haka ai sai ni ya duka su duka shi ne matsala. Don haka in dai mutum bai iya ciyar da matar shi, to kashe aure ake. Domin ita zamantakewa ta aure dole ne sai an ci. Ɗan adam dole sai ya ci abinci. To in ka bar mace baka ba ta kuɗin abinci ba, ta je ta yi swata ko ta yi maita ko ta je ta yi yaya. Don haka wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Akwai wanda sai sun je wuta da wannan zalunci. Amin.
Na'am, tambaya ta gaba wata ce, malam, macen da ke zuwa wajen consultation kenan likita, kuma wanda zai duba ta namiji ne, ya hukunci yake?
Macen da take zuwa wajen awo a likita, kuma wanda zai mata awon namiji ne, wannan yana cikin abubuwan da muke kira, kuma muna ta kira tunda muka ga an samu wannan gwamnatin mai karɓa koken talakawa, kuma wadda take son ta yi abin da zai zama gyara ga al'umma, kuma muke ganin yanzu ƙasarmu ta fara samun 'yancin kanta, to wannan yana cikin tambaɗar da ya dace a ce an gyara. Ni abin da ma ke bani mamaki, wai tun farko shi wanda zai je ya yi karatu ɗan boko, da ka je university ka zaɓi karatun likita, me ya sanya ka karatu ɓangaren harkar mata? Wannan abin yana bani mamaki. Ƙato wai ya je ya karatu, wai sai ya je inda ya dace a ce ya ɗauki takassusi, sai ce a shi ɓangaren harkar mata zai karanta. To ban wa saka me ya shahe ka? Me ya haɗa kare da gudun layya? Kaga kamata ya a ce wannan ɓangarorin an bar mata su karanci wannan ɓangarorin.
Ko da namiji zai karanci wani abu dan ya sani saboda ilimi ne, babu laifi, amma dai kamata a ce wanda suka yi zirhi cikin wannan ɓangarorin, suka san shi, suka karance shi, mata ne, domin matsalar su ce ta mata, kuma su ne za su iya tausaya ma 'yan uwansu da kama ma 'yan uwansu. Amma namiji kawai saboda dai wato wata irin tarbiyya da muka samu, wai sai ka je wai shi gaba ɗaya karatun shi wai harkan leƙe-leƙen harkan mata ne ya je karanto, saboda dai tsabar dai rashin lissafi da rashin tunani. To wannan matsalar akwai ta cikin Nijar har yanzu, amma an kawo lokacin da ya dace a ce an gyara ta. An kawo lokacin da ya dace, kuma alhamdulillah yanzu zancen da nake akwai mata da yawa wanda sun yi karatun likitanci. Kai yanzu mata sun hima yawa a wajen ɓangaren karatun likitanci. To har yanzu babu mata wanda za su ɗora yi wa 'yan uwansu mata awo, har yanzu babu. To tunda akwai, mi ya kai dole sai an zo wato mata suna zuwa wajen wani shi kanshi, tunda shi kanshi bai jin kumyar abin kuma bai ga abin ya mai girma ba. To ya kamata gwamnati ta shigo wannan matsalar. Wallahi an kawo lokaci da yanzu in aka ce larura ce, larura ce, ina larura take? Ina larura take? To yanzu dai tambayar da wannan baiwa Allah take shine, wace ce mahita? Tunda dai keɓanta haramun ce ko babu kwankwanto keɓanta haramun ce, to me mahita a cikin irin wannan halin? Mahita na farko, idan kina da hali, kina da ƙarfi, ki tai likita kuɗi, kar ki tai ta gwamnati inda ƙato zai diba ki. Ki kashe jikka 5 ko jikka 10 akan tsaron mutuncinki, ya yi ki yi muku-muku da jikka 5 ko jikka 10 akan wato zubar da mutunci. Wani mai hikima yake cewa: "Ahtalu lil mali in auda fa ajma'uhu, walastu lil irdi in auda bi muhtali. Asunu irdi bi mali la udannisuhu, la barakallahu ba'da al irdi bil mali." Yace ni zan tsare mutunci na da dukiyata, yace ba zan bari a taɓa mutunci na ba inda ina da kuɗi. Yace domin in dai ga kuɗi ga hannuna kuma na bari mutunci na ya taɓa, yace to kada Allah sanya ma wannan kuɗin albarka. Duk kuɗin da ba su iya ba mutuncin ka kariya ba su da amfani. Don haka in dai akwai yanda zaki ki je likitan wato kuɗi, wanda abin da bai wuce ki kashe jikka 5 ba ko jikka 10, wallahi ya hi ki je wani ƙato ya ki maki ta maki takale takale. Inda in kin je likita kuɗi, in ƙato ya ki ce ba ki so, mace kike so. In babu, Bahaushe ya ce kuturu da kuɗin shi, alkaki sai na ƙasan kwano. Saboda haka ba yayyuwa in je likita kuɗi ina sa a mana aiki kuma a ce za a mana yadda aka dama, a ba wannan. In dai gwamnati ba za ta gyara ba a likitocin gwamnati, to ya kamata musulmi mu kuma duk waɗanda matansu za su buƙaci sai sun yi awo su ɗora zuwa likita kuɗi ana yi musu, inda za a kira mata su musu. Amma wannan dole ne gwamnati ta gyara wannan matsalar. Bai yiwuwa a ce mace ko ita ce matan limamin garin nan in ta je likita wanda sai dai ta tarda wani ƙato, ƙaton ba a san wani irin imani ne gare shi ba, in ma yana da imani, ba a san wani irin kai gare shi ba, ba a san wato watakila ma fasiki ne, wallahi watakila fasiki ne. Haka za ta je ta keɓanta daga ita sai shi. To wannan kuskuren ya kamata a gyara shi, ya kamata a gyara shi. Al'ummar musulmi muke, ba maguzawa ba, kuma ko a garin maguzawa ai ya kamata a ce ba haka abin yake ba. Abu na gaba, idan ya zama babu yanda zaki, ba ki da ƙarfin da zaki iya biyan likita kuɗi ki, to kina iya tahiya a bisa larura. To amma malamai sun ce ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita larura ana tsaida ta iya gwalgwadon bukatuwanta. Idan larura ta sa yanzu ba a iya maki wannan aikin, dole sai kin bayyana tumbinki, cikinki, sai kin bayyana ciki, to iya cikin kadai zaki bayyana wa. Bai halatta ba ki hidda hijabin ki, sai dai ki bayyana cikinki. Bai halatta ba. Kun san akwai masu wuce iyaka, wanda yanzu allura ce za a ma mutum, so ake ya bayyana wato ɓangaren nan wajejen kugun shi mai allura ko, to wani sai zage wannan gaba ɗaya, kaga wannan ya wuce iyaka ko. Akwai kuma likitan da shi damce ne yake so ya yi allura ga damce, amma ita wata mace sai ta hudda riga gaba ɗaya, to ta wuce iyaka. Don haka dole ne wannan ma duk musulmi likita ya san wannan karatun. A wajen aikin likita, in dai larura ta sa dole sai kama mace aiki, to iya gwalgwadon larura za ka tsaya.
Da ka wuce larurai to kana cikin zunubi da saɓon Allah da tsinuwar Allah, haka kare wannan aikin naka. Saboda haka in abu sa larura dole ba yanda kika iya, baki da inda zaki je sai can, to sai ki je ki yi haƙuri, amma ki tsaya iya gwargwadon larura ki. In damce ne zaki bayyana wa ki bayyana damce. Kar ya zama na a likita yana son ya ga cikin mace ne ya auna, ke kuma sai ki zo har da hidda hijabi da riga, to wannan kin wuce iyaka. Na'am.
Sai ta gaba ta yi tambaya dangance da malam ya magana akan illa mutum da ke yi macen da ke makanta wa shirya kamar da manzo Allah ya ambata. To wadda sa wani abu tsakanin hauren tawa.
To ban gane ma'anar tasa wani abu ba tsakanin hauren. Hauren Makka. Eh to hauren Makka ko kuma wani abu na kwalliya wanda za a sanyawa ga haure, wannan ban san dalilin da ya haramta shi ba. Saboda haka asali in dai ba a samu dalili ba, asali halal ne. Babu matsala. Duk abin da mutum za yi na kwalliya, kamar haure ne za ta sanya irin wannan ta yi kwalliya ga wani hauren, wannan baya cikin abin da zai zamo laifi insha Allah ta'ala.
Ita kuma wata ke cewa a miji ne mace ta haihu tana cikin biki, bayan sati 2 sai ya koma ma ita waccan wadda take bikin bayan sati 2. Yanzu kuma sai ba ita wadda ba ta bikin kuɗin sayayya, sai ta ce me yasa baka ba waccan wadda kakkan walinta ba? To yayi.
To wadda take biki miji ya koma mata bayan sati 2, wannan idan jininta ya ɗauke na biki, wannan a dokar Allah ba laihi ba ne yin haka nan. Idan dai jini ya ɗauke ta gama biki, don abin da ake ce ma bikin dama shine jinin da yake zuba. Shi kuma wannan sanannen abu ne cewa yana iya ɗauke ma mace, wata marar da ta haihu yana ɗaukewa, wata kuma bayan kwanakai 3 ko 2 ko sati ko sati 2, wata yana ɗan ɗaukar lokaci. To da zaran jini ya ɗauke ma mace, to shi kenan idan tana da buƙatuwa ta koma ta ci gaba da mu'amala da mijinta, to a shari'ar Allah dai ba laifi ta yi ba, kuma wannan ba sako ba ne, ba kuskure ba ne. Amma a al'adance ana bari sai an yi kwana 40. Kuma wannan al'adancen na a bari sai an yi kwana 40 ya samo asali ne daga maganganun malaman fikihu da suke cewa shine mahi nisan lokaci na biki. Domin malamai in banda malikiya, sauran malamai su suna ganin mahi nisan kwanakai na biki kwana 40 ne. Malikiya ne suka ce yana iya kaiwa 60. Ba ma su sauran malamai suna ganin 40 dai ne kawai. Da inda kwana 40 ya wuce to in jini ya ci gaba da zuba to wannan ba biki ba ne, wani ciwo dai ne. Don haka a taƙaice kenan ɓangaren zamantakewar su suna iya su ci gaba da mu'amala. Kuma ɓangaren sanwa a ba wannan ko a ba wannan, ya kamata mata na musulmi su waye, su rage zafin kishi. Sani cewa miji wanda yake da mace biyu ko uku to dukkaninsu matan shi ne. In yau ya ce yau ranar sanwa ke ce, amma wancan nake so ta yi sanwa, dan Allah ke yau hamu zuciyanki ruwa, kake ɗauka mugun abu ne ko zalunci ko cuta. Wato akwai wasu abubuwa wanda ɗan ƙananu ne, amma in mutum bai kai zuciyar shi nesa ba sai su zame mai matsala. Wani ma sai su sa zuciyar shi ta tsaɗe saboda tsananin yana tashin kunci da bakin ciki kunci. Ɗan abin da bai kai ya kawo ba ƙarshe sai ya zama dalilin hallaka ka. Shi kuma abin in ka tsaya ka karance shi da kyau, in dai kana da yalwan ƙirji, to sai ga wallahi ba komi ba ne. Rayuwar nan ta duniya mutum nawa ya zo ya gwagwarmaya ya tashin hankali da fitina, ƙarshe ya barta. Ƙarshe wani lokaci in kan miji ne za ku yi tashin hankali da rikici da wani ai kaza ai kaza ai kaza, ƙarshe mijin sai ya zo ya mutu ya bar ku. Ƴaƴan da kuka haifa, tarbiyyar da kuka zauna da ita da hannunku shi kaɗai ne zai bi ku. Don haka kenan ya kamata a wannan ɓangaren wato mata su yi ma kansu lissafi, su bar kawai jahilai da 'yan bid'a su yi ta kwaramniya. Amma wanda suka karanci musulunci suka waye a cikin musulunci ya kamata su gano wato kishiya a bikiyar zama ce kawai. In miji yana so ya bata sanwa ta shekara, ke ba an rage miki ɗawainiya ba? Na ai dai bai isa bai ɗauki kwananki ya kai mata ko? Kuma in yayi haka nan ma ai shi da kanshi ya san zai zama abin tambaya. Na'am.
Ita wata ce ta ƙarshe bayan ta malam addu'a ta alkhairi take cewa wani ibtila'i ya same ta tana bara addu'a ga malam.
Na'am, to wannan baiwa Allah wadda ibtila'i ya same ta, muna miƙa bara addu'anta ga dukkanin 'yan uwa wanda suka halarto a nan. Tana yiwa akwai wasu waliyan Allah, kusan abin ba daga riga ba ne ba, wanda su Allah ya yi karɓan addu'an su ma sama da mu. Saboda haka mun yi addu'a yanzu gaba ɗaya kenan, sai kowa ya ce amin gaba ɗaya. Allah ta'ala biya mun buƙatocinmu na alheri. Na shi kenan kuma sai mu rihi da addu'a. To muna fatan wannan baiwa Allah mu fara da ita wadda ta turo ibtila'in da take ciki, Allah ta'ala ya yayi mata. Allah ta'ala ya yayi mata damuwanta, ya ba ta kyaukyawar mahita, ya sauƙaƙa mata cikin sha'aninta. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayen shi masu tsarki, dukkanin musulmin da suke cikin takura ko matsala a cikin zamantakewa su ta aure, Allah ta'ala ka daidaita tsakaninsu, Allah ka kawo masu fahimta da sauƙin rayuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara yalwata wa al'umman musulmi, ya ƙara azurta su arziki na halal. Wannan gari na Gidan Rumji, Allah ta'ala ya ƙara sanya mai albarka. Matasan da suke ciki, Allah ta'ala ya sa masu albarka. ‘Yan mata, Allah ta'ala ya sa ba su tarbiyya mai kyau, ya azurta su da kimci da kamun kai, kuma ya azurta su da samari na gari. Muna roƙon Allah ta'ala dattawan cikin wannan gari, Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarsu albarka, ya sa kamar yadda suka rayu a duniyan nan su ga ƙarshen ta lahiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kwararo albarka da alkhairi a cikin wannan gari mai albarka. A ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya muna addu'a Allah ya ƙara ba mu tsaro na musamman daga wajen shi. Duk abin da zai zamo barazana ko tashin hankali ko ƙalubale ko tsegumi ko rikici, Allah ta'ala ka nisantar mu da shi. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lahiya. Allah ka azurta mu da arziki na zaman lahiya. Allah ka wadata mu da arziki na zaman lahiya. Ya Allah, ka bunƙasa tattalin arziki, ka haɓaka shi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ka ɗaukaka tutar addinin musulunci sama ga kowace tuta a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka tsare shugabanninmu, ka taimake su akan abin da zai zamo alheri ga talakawa. Duk abin da zai zamo alheri ga 'yan Nijar, Allah ta'ala ka tilasta wa shugabannin mu yin shi ko sun so ko sun ki. Duk abin da zai zamo matsala ga 'yan Nijar, ya Allah ka hana shugabannin mu yin shi. Ko da sun tunkari yin shi, Allah ka kwaɓe hannayensu game da aikatawa. Ya Allah, mun roƙe ka ka kwararo albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. 'Yan kasuwanmu na cikin Nijar, Allah ta'ala ka sanya albarka a cikin kasuwancinsu, ka haɓaka tattalin arziki a cikin kasuwancinsu. Masu aikin hannu, Allah ta'ala ka sanya albarka a cikin ayyukansu. Almajirai da malamai da elab da mushanni da madanni, Allah ta'ala ka ƙara musu basira da hasken ilimi. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki, duk abin da zai zama alkhairi na karance-karance, Allah ka sa matasanmu da cikin ƙasar Nijar su karanto shi. Duk abin da zai zama sharri, Allah ka ba mu tsari gare shi. Allah ka taimake mu da taimakonka na musamman. Allah ka tsare mu da tsaronka na musamman. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna kulliha wa sifatika al-ula an taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma kun lana wa la takun alaina wansurna wa la tansur alaina wa a'inna wa la tu'in alaina وامكر لنا ولا تمكر علينا وانصرنا على من بغى علينا واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا رب العالمين. اللهم انا نسالك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق ايماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. اللهم ارض عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.